Duk wani wanda yake waƙa da Hausa fa a yanzu, in dai da Hausa za ka yi waƙa, to ni ne sarkinka. Ka san ni da yake inda na fi tura waƙar siyasa ce, amma ni asali na fi iya waƙar sarauta. Saboda duk wanda ya iya waƙar sarauta, ya iya waƙa, in dai ya iya waƙar sarauta, to kawai ya iya waƙa.
Saboda me?
Yawwa, bakin gwargwadon da abin ke tafiya yanzu, an bani dakta, yanzu an zo an bani sarkin waƙa ƙasar Hausa. To a hankali a hankali, a yanda abin ke tafiya, muna ganin alƙibla tana mana kyau. To ka san shi duk abin da ke tsarawa, mu muna yin tamu ne, Allah yana yin tashi. Amma ta Allah ce gaskiya. Amma dai a dukkan alamu a wannan me ake cewa wannan kadamin da muke kai, mu muna yi ma kanmu kyakkyawan zato na abubuwan da muka ɗauko na nusantar da mutane, faɗakar da su, nuna nan ne gabas, nan ne hagu, nan ne hagu, nan ne dama. Abin yana tafiya daidai, inda yau ma mai martaba sarki ya faɗa, ya ce mu ci gaba da yin abubuwan da muke, walau taimaka mutane ne, walau ba da shawarwari ne, walau waƙa ce gun faɗakarwa, nan hagu ne nan dama, walau yabawa, jinjinawa ko gurin wasu gwarazan shugabanni ne, duka mai martaba ya faɗa. To kaga daman buri na ai ba zai wuce duk wani abu da za ka yi dai a waƙa, aka ce yau ka kai an ce an baka sarkin waƙa na ƙasar Hausa. Duk wani wanda yake waƙa da Hausa fa a yanzu, in dai da Hausa za ka yi waƙa, to ni ne sarkinka. Duk wanda zai latsa lasifika ya magana da Hausa a ce waƙa zai yi, to na zama sarki. To kaga alhamdulillah. Ka san ni da yake inda na fi tura waƙar siyasa ce, amma ni asali na fi iya waƙar sarauta. Saboda duk wanda ya iya waƙar sarauta, ya iya waƙa, in dai ya iya waƙar sarauta, to kawai ya iya waƙa.
Saboda me?
Yawwa, shi ba sarakin mutum shi za ka yi mawaƙa ka burge shi, ka burge shi, an ba zai magana ba, sai shiru. Amma kana burge amarya ta tsalle, kana burge ango sai kalla amarya ya fashe dariya, kana burge dan siyasa sai fara haka. Ka gane? Saboda ka basarake ne za ka mai waƙa, yana faji abin yana shiga shi, amma ba zai iya magana ba. Ya yi abin gaske kenan, wani ya zo ya masa kaza sai haka. Ba kowa ba ne yake iya waƙa sa. Dole ni in zan basarake waƙa sai an gane ya ji daɗin abin da yake. To shi sa in ka zo kana wata waƙa siyasa ko waƙar kaza kaza, ba ta min wahala ne. Saboda babu da an miƙar da amarya da ango, na sa abin da zan gaya ma ango, amarya ta ji daɗi. Na sa abin da zan gaya ma amarya, ango ji daɗi. Shikenan. Da kayi wannan shikenan ka gama. In kiɗa suke so sai ya ka sai ka ɗan ƙaro kiɗa, ka ci taron. Ka gane? Amma ka je kana Allah ya taimake kai ne kaza kai ne, duk yana ji duk abin da ka faɗa in tarihi ne, dan shi basarake abin da ya fi so ka tuno masa da baya. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yau kai ne akan kaza, kuma kana yin kaza, to shi ke so. Amma duk yana jin wannan abin yayi, kaga haka nan haka zai yayi fa da yawa wannan yaron nan fa ya gano ya ka fahimce ni? To wanda ya iya waƙar sarauta, ni waƙar sarauta na fi iyawa. To ni zo nan me aka ce na fi me aka ce shahara a waƙar siyasa, abin da yasa kuma ni me aka ce waƙa me aka ce musamman ta siyasar ba ta mun wahala. Saboda duk wanda zan yi ma waƙa yawanci masu kallon shi nake bi. Wani in ya bani waƙa in ta gwamna ce, zan bibiyi mutanen shi, zan bibiyi mutanen da za a ma waƙar. Takarar gwamna yake a guri kaza, ce to bari in bibiyi mutanen gurin kaza. In kuma na sani shikenan, kawai na san lokacin da zan biyo. Idan an ce wannan me aka ce yana da baƙin jini amma shi mutumin kirki ne, to na san yadda zan masa waƙa. Ka gani? A saurare ni. Kawai abin da nake buƙata in yi calling attention na mutum me aka ce wanda zai ji waƙar. Ko ya ka ɗauki me aka ce kalma huɗu a ciki, to sai me aka ce sai ka ji duka. To shi yasa in zan yi waƙar ba wahala yin ita ba. Ba wai rubuta waƙa nake zuwa in ce zan rubuta ban ga a'a. Kawai ɗan siyasa ne ka zo, abin da za a ban kawai in tarihin ka ne za a faɗa shi abin tarihin. Siyasar gurin na san da take daman. To kawai in na zo abin da zan karanta, abin da zan gaya ma mutanen area su ji daɗi, kawai shi zan faɗa. In ka ɗauke ni shekara 15 baya, me aka ce yaro ne ke yawo da roba, ko kuma shekara me aka ce 16 ko 17. Almajiri ne, in buga nan in sayar da rake, in sayar da mai, in sayar da mai. Yanzu na zo na zama yadda nake ciki. Kai ka san wanda kake gani a titi yanzu me aka ce suwaye nan gaba? Babu. Duk wani tarihin mai kuɗi da zaka ji an ɗauko an ce mai kuɗi, in ka ɗauko mutum 100, in ka ɗauko mai aka ce a shekara 40 baya, ka gane ba wai musu ba masu arziki ba ne, ba gada kuɗin suka yi ba. Akwai wanda suka gaji arzikin, amma su wanda suka gada ɗin, wanda kuma suka gada musu ya suka yi. Abu ne kawai na in dai Allah ya baka me aka ce damar taimako, kawai ka taimaka, ko a wace gaba kake, ko a ina ne, ko ma'aikaci ne kai, ko ɗan siyasa ne, ko ɗan kasuwa.
Ka gane ko malami.
Daga rana mai kama da ta yau, tun da har kiɗa ya canja, ya zama dole, ya zama wajibi rawa sai ta canja. Alhamdulillah, a yau muna ƙara ma Allah godiya, farin cikinmu ya cika. Yau mun je har garin Daura, gurin sarkin Daura, inda ya naɗa shugaban ƙasar mawaƙan duk wani mawaƙi mai yin waƙa da harshen Hausa, wato Dr. Alhaji Dauda Kahutu Rarara, inda ya naɗa sa shugaban sarkin mawaƙan ƙasar Hausa gabaki ɗaya. Gaddama ta ƙare. Gaddama ta ƙare, in ji gwamnan jihar Kebbi. Daga yau dole ne a yi wa fada biyayya, fadar mai martaba sarkin mawaƙan ƙasar Hausa Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Wallahi ko ana so ko ba a so, biyayya ya zama dole. Akasin yi ma wannan masarauta biyayya ga kowane irin mawaƙi, duk girman kanka, wallahi sai mun sa fadawa sun zane ka. Ko mun girman kanka, idan har ba za ka yi ma wannan fada biyayya ba a matsayinta ta fada mai jagorantar ka a matsayinka na mawaƙin ƙasar Hausa, wallahi wallahi sai mun sa dogare sun zazzane ka. Ya zama dole a bi liman a zauna lafiya ko kuma a cinye masallaci. Muna ƙara jaddada wannan ƙaramin saƙo zuwa ga kunnen duk wani wanda bai san abin da yake yi ba, ya tabbatar da cewa a yau an naɗa Dauda Kahutu Rarara a matsayin sarkin mawaƙan ƙasar Hausa da duk Najeriya. Biyayya ya zama dole. Biyayya ya zama dole. Wallahi, a matsayina na yariman sarkin mawaƙan ƙasar Hausa, duk wanda ya ƙi biyayya zuwa ga wannan fada mai martaba mai kima a idon duniya, duk wanda ya ƙi mata biyayya, wallahi da sa hannuna ni zan yi sanin da kaina a je a kama mutum a zo a aje shi a cikin fada domin a zane shi. Muna da fadawa masu matuƙar ƙarfi, su asasi suna nan. Duk wanda ya keta, wallahi sai mun keta shi. Idan kunne ya ji sako daga mai martaba yariman sarkin mawaƙin ƙasar Hausa gabaki ɗaya, wato Abbani Rara, a bi liman a zauna lafiya.
In an ce muku Dauda Kahutu Rarara bai iya waƙa ba, sai ku zo ku dinga wani rara gefe. Na gaya muku waƙa Rarara bai iya ta ba, kawai yi yake tana yin daɗi. Gesin ne, loki ne, Allah yake taimakon sa yake yi take yin daɗi. Ga hujjoji na da dalilai na. An yi wa Nasiru Bala Aminu Ja'oji naɗin sarauta, Rarara ya mau waƙa kuma ta yi daɗi. Haka Hamza Faskari an masa, waye an masa, kuma duka Rarara ya musu waƙa ta yi daɗi. Amma saboda Allah da Annabi, yau an naɗa shi sarautar sarkin waƙar ƙasar Hausa, amma ya kasa yi wa kansa waƙa, ya fake a yi wa sarkin taki. A sarkin takin ne da ƙyar ya samu wani baiti guda ɗaya ya makala a kansa da ƙyar da maƙyarƙyata. Na gaya muku mawaƙi baya cika mawaƙi sai ya yi bakan damiyarsa. Ka duba su Mamman Shata, ka je ka duba duk waƙoƙin Shata, ba wacce take jijjiga al'umma irin bakan damiya. Ku kula da duk lokacin da Rarara yau kansa baiti ɗaya biyu a waƙa, gurin ya fi ko ina daɗi. To amma ya kasa yi wa kansa waƙa saboda ba zai iya ba, iya baiti ɗaya biyun nan zai iya yi, ba zai iya tsayawa ya wasa kansa ba. Ka gaya min, shi Rarara bai kai yau an masa me yake suna, an yi wa Rarara yau sarautar sarkin waƙar ƙasar Hausa. Shin wannan sarautar bata kai a mata waƙa ba ne? Shin ɗaukakar Rararan bata kai yi mata waƙa ba ne? Shin kuɗin Rarara bai kai shi a yi masa waƙa ba ne? Dan me ake yin waƙa? Dan me kake yin waƙa, Rarara? In dan kuɗi ne, shin baka da kuɗin da zaka iya kanka waƙa ne? Shin kuɗinka ba su kai a yi ma waƙa ba ne? Haka in dan ɗaukaka ake yi, yau akwai gurin da duk duniya inda ana jin Hausa sunanka ya kai gurin. Duk duniya ana jin Hausa sunanka ya kai gurin. Ba ma ƙarshe Allah ya tuba, kai ka haɗa ɗaukaka da irin su Ja'oji su waye waye, ka dame su ka shanye. Ana magana ka waye ke magana wani Ja'oji ko wani sarkin takin ƙasa Hausa ko wani waye ko Faskari ko waye da sauransu. Duk wata ɗaukaka da ake neman ayi, Allah ya bawa ya maka ita. To shikenan, kai yanzu ba za ka yi kanka waƙa ba, kuma sannan a dinga kiran ka sarkin waƙar ƙasar Hausa. To ni ba hasada nake ba, amma dai masu cewa Rarara ya iya waƙa, ku ajiye wannan batun. Mun ba da wannan ƙalubalen da jimawa. Idan dai har kaga na gasgata na yarda Rarara ya iya waƙa, to ina mai tabbatar muku kansa ya waƙi. Saboda haka muna jira, muna ji, muna kuma sauraro.
Ka fito ka kwatalle kanka, ka sutulte kanka, ka yi wa kanka waƙa. Daga nan ka rufe ƙofa, zance ya ƙare. Na yi mubaya'a, na bi. Amma a yanzu ina da inkari, ina da ja, ina da shubha akan iya waƙarka. Da kai Dr. Alhikima da ake ce maka waziri, ga ƙalubalenmu nan na al'umma masoya Dauda Kahutu Rarara mun turo maka. Yawwa, ka zaunar da shi ka gaya masa wannan ƙalubale da muka turo masa cewar bai iya waƙa ba. Amma ba mu da ja, Allah ya ɗaukaka shi, kuma ba mu da ja akan cewa yana yin waƙa kuma tana daɗi. Ba mu da ja akan cewa ya fi kowa yin waƙa ta yi daɗi, amma kuma shi ɗin bai iya waƙa ba. 'Yan yara ƙananan mawaƙa ma ga su nan masu tasowa duk suna waƙe kansu. Amma yau a rasa wata waƙa guda ta nuna wace yau Dauda Kahutu Rarara ka waƙe kanka.